Yana yi ni kuma bari ma wani abu. Idan ka je ka koya.
Ba samu kaure da wanda ya sha editing ba. Dinga ma ka sha.
Kaura, ba ka shawara.
Ba ni.
Ka zo hannu mu ga ka zauna.
Eh.
Ko na wata 2.
To me Allah.
Ko na wata 1 ne. Allah sai kuma ka ce zo sai ɗinka.
Amma ba magana wata ɗaya har ka tare da ne ka daɗe gaskiya.
Ina Misali nake maka ai.
Wallahi.
Ka zo hannunsa ka zauna. Sannan ka tafi sai amma in ka shiga hannun in tsaye nan ko sun dinga cilla ka sama suna so ka
Yanzu bari Bari kare ma wani alƙawari. Na cika wannan ko? Na kai da ni magana ne nake. Na cika alƙawari na ko? Masha Allah. Kuma kafin na cika alƙawari a gaban ku sai da tambaya.
Eh, haka ne.
Masha Allah. Zan ƙara ma wani alƙawari guda ɗaya. Shi ma wannan sunan mu da safe.
Muna mun zama shaida.
Ka ƙara zuwa ka koyo forex. Amma shi wannan alƙawarin na yana da doka. Ka koyi forex a wurin Ratel, kuma na san Ratel zai koya maka forex. Idan ka koyi forex ɗin, ka tabbatar ka iya haka, ka kira ni a waya, ka dawo wajena, zan baka nan gurin, za ka yi min analysis. Ni ban ce sai an yi live ba. Idan ka yi min analysis, na tabbatar da cewa analysis ɗin ka yi, ni kuma zan baka jari. Jarin da zan baka zai iya kasancewa zan ɗauki kuɗi baka. Ka gani? Zan ɗauki kuɗi ne wanda at least ya kai, it may be ya kai 5,000 to $3,000. Wait, ina zuwa. It kuma maybe, it may be in ɗauka prop firm account wanda darajar shi ya kai 100K account.
A'a, ba shi ba, magana ta farko.
Kai, kai, kai!
Kaura ka kaura.
Ya kake kai?
Amma ba sai ka iya.
Ko da kake challenge.
Babu akwai wani abu guda ɗaya. Sunanka ƙaura ne na mata.
Yawwa.
Kuma wannan zaki ne.
Wannan.
Wannan zaki ne. Ka ɗauki sunanka ƙauran mata. Yanzu ka haɗu ga zaki ga ƙaura. Sai su kasance sun tafi ƙauran mata ga zaki.
Wannan
Ni amma ba
Ba za ka ɗauki zaki, kai ka ɗauki zakanya.
Kai, abin da nake so na bayar. Wannan choices ɗin guda biyu da na bayar, ba kai za ka zaɓa ba. Ni zan ɗauka. Saboda ana gaya ma it's me, amma dai zan.